Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu. Lamiɗo ya kalli inda Asiya take, ta gyaɗa mishi kai da murmushi akan fuskar ta. Hawayen farin ciki ne suka soma zubowa daga idanunsa. Ya goge, ya yi mata huɗuba da sunan Arfat, wato Little Rahman, amma za su rinka kiranta da Little Arfat. Abid ya ce daga yau har zuwa ƙarshen numfashinta za ta rayu a matsayin ɗiyarka wacce kake da cikakken iko a kanta. Mu anti da uncle ɗinta ne kawai, da zarar ta yaye ta za mu danƙa ta a hannunka. Lamido ya yi murmushi yana mai kallon su cike da ƙauna. Zamo ya kalli Little Arfat, Zamo yake jin farin ciki a cikin ransa. Da maraice aka sallame su. Tun daga ranar da aka haifi Little Arfat har zuwa ranar suna, dukkanin kuɗaɗen da aka kashe Lamido ne ya ba da. Kashe kuɗi yake kamar bai san zafin su ba, yayi kyauta mara adadi, shi kanshi bai san adadin kuɗaɗen da ya kashe ba. Kaya niki-niki ya aiko wa baby da maman baby na siyayyar da yi musu. Tuni ya ware wa Little Arfat bedroom a ƙaton mansion ɗin da ya gina, wanda yake da girman gaske kamar wani estate. Ya zuba kayan wasan yara masu tsadar gaske. Bedroom ne mai girman gaske wanda yake ɗauke da abubuwan more rayuwa. Ummi ta je barka ta koma suna tare da Hajiya Karama da Anta Hajjo. Har hawaye ta yi a ranar da ta soma tozali da takwarar gudan jininta. Ranar suna daga restaurant ɗinsa aka girka abinci, ana shigowa da shi cikin take away roba tare da manya-manyan warmers. Dukkanin wanda ya zo suna sai ya ji babu waje. Kaji ne ga sunan birjik, raguna aka yanka da shanu. Bayan kwana 2 aka yi shagalin suna, Asiya ta koma gida wanka tare da baby. A kullum Arfat tana a hannun Lamido, har ta fi sabawa da shi fiye da kowa. Tana tozali da shi za ta soma wangale baki tana murmushi, tana hango shi za ta soma miƙa mishi hannu. Ya amshe ta yana mata wasa. Jinta yake har cikin ran shi, da mo ya ganta da mo yake jin damuwar da ke a ran shi ta gushe. Hoton Little Arfat ne sosai a social media ɗinsa da wayarsa. Zai goya ta with abun goyo ta gaba. Yana yawo abinsa ya ta ɗaukan pictures. Ta zame mishi wani ɓangare na rayuwarsa. Arfat ce takura a cikin kogon tana bin su da kallo cike da tsana, sai da suka fashe da dariya sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ya ke shugabar mu, ki farka daga son wanda baya son ki. Lamido wanda kika ƙwallafa rai akan shi yana can yayi wa wata mata ciki har ta haifi mishi ɗiya mai kamanni da shi. Idan kina ganin baki da ba, za mu nuna miki zahiri." Yayi nuni a take hoton Lamido ya bayyana yana ɗauke da Little Arfat yana mata wasa yana dariya. Arfat ta kalle shi, ta kalli Bebe, yayin da ta ga matuƙar kamanni da suke kamar kwabo da kwabo. Da sauri ta kawar da kanta, ji ta ya ce, "Don haka ki manta da shi, ki daina wahalar da kanki akan shi, ki soma amfani da mu kina shayar da mu jini, mu kuma za mu baki taskar arziki." Arfat ta toshe kunnuwanta tare da fasa ƙara tana faɗin, "No, no, ƙarya ne, no, ƙarya kuke." Zamo ta rufe idanunta take ƙara hango shi riƙe da bebin wadda suke matuƙar kamanni, yayin da maganganun su yake dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Miƙewa ta yayin da jiri yake ɗibarta, sai dai gani suka yi ta zube a sume. Little Arfat ta taso cike da wayo, tana da shekara 1, amma idan ka ganta sai ka yi tunanin ta shekara 2 ne. Tana da shekara 1 da wata 1 ta yaye kanta da kanta. Asiya ta kawo wa Lamido, daga nan ne zamanta ya koma a wajen shi. Rayuwa take cike da gata da kulawa, babu abin da ta nema ta rasa. Bedroom guda ɗaya aka ware mata, ya saka mata kayan more rayuwa, amma ko da yaushe tana tare da shi, har ofis take bin shi a wasu lokutan. Shi yake mata komai, ko mai aiki bai yadda su yi mata ba. Idan yana gida to kuwa tana manne da shi, tana kiran shi da abba na. Zaune yake a falo yana ɗauke da Arfat yayin da yake aiki akan system yana duba wani project da za su yi. Baraka ta shigo da salam akan bakinta, ya dago tare da amsa mata, sai kuma ya ci gaba da abin da yake. Ta zauna kusa da shi tana yi wa Little Arfat wasa, ta ce, "Ina wuni ya Lamido?" Ba tare da ɗaya dago ba ya ce, "Lafiya lau." Little kiwa take yi min da ni kawai take yarda sai ta yi selection koda tana ganin mutum kullum. In dai ni ce ina zaune zaki zo ne. Abbi yana nan kuwa? Lamido ya dago da sauri yana faɗin, "Abbi kuma?" Baraka ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh, ya kira ni ne." Lamido ya ware idanu yayin da gaban shi yanki ya faɗi, ashe har yanzu magana auren nan tana nan. Ya mai da hankalinsa akan aikin da yake, yana faɗin, "Baraka, ke yar uwata ce, bana son ki ga kamar na cutar da ke, shi yasa nake kaucewa auren nan. Arfat ce kawai wacce nake so a zuciyata, ko da na aure ki ba zan iya miki adalci ba. Ki rabu da aure na, ki je ki auri wanda yake ƙaunar ki a inda zaki samu nutsuwa hankalinki ya kwanta." Baraka ta murmushi ta ce, "Kada ka damu, zan iya zama da kai a kowane.
Yanayi saboda ina matuƙar son ka. Lamido ya dafe kai yana faɗin, "Baraka, ina son fahimtar da ke gaskiya, amma kina buris da ni." Baraka ta miƙe tana faɗin, "Zan je in gaida Ammi, na barka lafiya." Ta wuce sama ta bar shi zaune kamar wanda aka dasa, yana binta da kallo, idanu a waje. He is totally speechless. Lamido ya ɗage kafaɗa yana faɗin, "Whatever, tunda ba a kaina za a ɗaura min ke ba. Na faɗa miki gaskiya, komai ya biyo baya ke ce kika janyo wa kanki. Na fita hakkinki." Little Arfat ta ce, "Abba, bana fufu." Ya wuce da ita toilet, ya ɗora ta akan fo, ta gama ya wanke mata, ya ci gaba da aikin da yake yayin da take wasa akan kafet. Bayan minti 5 Abbi ya aiko kiran Lamido. Sai da ya kai Little Arfat wajen Ammi sannan ya wuce sashin Abbi yayin da gabansa yake faɗuwa domin ya tabbata maganar Baraka ce. Baraka tana zaune a ƙasan kafet. Ya zauna ta ɗaya ɓangaren yana faɗin, "Barka da warhaka, Abbi." Abbi ya ajiye newspaper da ke a hannunsa yana faɗin, "Barkanmu. Baraka, ke na san ba ni da damuwa da ke. Lamido, ka sani na kira ka ne domin in sanar da kai hukuncin da na yanke, wanda shine hukunci na ƙarshe. Wannan kuma umarni ne ba shawara ba, don haka bana buƙatar jin ra'ayinka. Ka yi tafiyar da ka ce za ka yi kuma ka dawo. Na zuba maka idanu ne saboda ban san in raba maka hankali akan Little Arfat. Yanzu kuma tana hannunka ne, don haka nan da wata guda za a ɗaura aurenka da Baraka. A wancan lokacin na yi maka komai, yanzu kuma tunda kana da kuɗaɗenka kai ne za ka yi wa kanka komai na hidimar biki. Nawa shine sanya albarka. Za a ɗaura auren nan da wata mai zuwa." A ɗaya ɓangaren Ummi ta fito daga banɗaki ta ci karo da Arfat duplicate tsaye a gabanta tana motsi da lips amma ba ta jin abin da take cewa. Ummi ta yi pointing ɗinta, muryar ta na rawa ta ce, "Arfat, dama duk tsawon waɗannan shekarun kina tare da mu?" Arfat duplicate ta soma girgiza mata kai, sai dai Ummi ba ta jin abin da take cewa. Ummi ta nufe ta da sauri da nufin rungume ta, sai dai gani ta yi going through her ba tare da ta yi mata katanga ba. Ummi ta fashe da kuka ganin tana ɗaukewa tana dawowa, ta ce, "Arfat, kad dai fatalwa suka mai mana da ke." Arfat duplicate ta ci gaba da girgiza mata kai tana magana wacce bata fitowa, ballantana wanda yake sauraron ta ya ji abin da take son sanar da shi. Kuma Ummi bata yi dubarar karanta motsin lips ɗinta ba saboda rikicewa da ta yi. Kamar kiftawar idanu ta ɓace ɓat. Ummi ta fasa ƙara tare da zubewa a sume. Abba, Sultan, Nabila suka rufe a kanta, aka cicciɓe ta aka wuce da ita asibiti inda aka soma bata taimakon gaggawa. Babu abin da take ambata sai "Arfat, Arfat, na ganta tana tare da mu, sun ɓatar da ita ne ba mu iya ganin ta. Ni Zainab na banu, sun maida min ya tamkar fatalwa." Sai da suka yi mata allura suka samu ta yi bacci. Lamido ya ware idanu yana faɗin, "Abbi, in one month kuma?" Kafin wani ya ƙara samun zarafin magana wayar Lamido ta soma ringing. Yana dubawa ya ce, "Sultan ne, ƙanin Arfat." Abi ya mishi alama da ya picking, ya ware idanu yana faɗin, "What? Which hospital? Gani nan zuwa." Abi ya ce, "Me ya faru?" Lamido ya miƙe tsaye hankalinsa a tashe yana faɗin, "Ummi ce ta suma, yanzu haka tana asibiti." Da sauri ya fita ya koma ɓangaren Ammi ya ɗauki Little Arfat bayan ya sanar da ita abin da ya faru da Ummi. Ya buɗe ɓangaren mai zama haka nan ya saka Little Arfat, sannan ya zagaya ɓangaren direba darar ya wuce asibitin yayin da Ammi da Abbi suka mara mishi baya zuwa wadda aka kwantar da ita. Abba, Sultan, Nabila da Safina ne tsaye a kanta tana bacci. Lamido hankalinsa a tashe ya shiga yana faɗin, "What happened to Ummi? Me aka yi mata?" Safina ta amshi Little Arfat daga hannun shi tana faɗin, "Babu wanda ya san takamaimai abin da ya faru. Muna zaune a falo ne muka ji ƙararta, muna zuwa muka same ta kwance a ƙasa. She keeps saying something like ta ga Arfat fatalwa." Lamido ya ce, "What?" Abba ya kama shi tare da zaunar da shi yana faɗin, "Calm down, Lamido, insha Allah babu abin da zai same ta." Lamido ya zuba mata idanu da tunani barkatai a cikin zuciyar shi. Babu jimawa Abi da Ammi suka iso, aka soma jajanta wa juna wannan al'amari da ya faru. Bayan awa 2 a hankali Ummi ta soma buɗe idanunta, ta buɗe baki da ƙyar tana faɗin, "Arfat, Arfat." Nabila ta ce, "Ummi, ni ce." Ummi ta farka. Da sauri suka rufe a kanta. Ummi ta ce, "Lamido, ku kira min shi in sanar da shi yadda aka yi da matar shi." Lamido ya riƙe hannunta yana faɗin, "Ummi, gani a kusa da ke. Ki kwantar da hankalinki, Arfat za ta dawo gare mu. Zan kuɓutar da ita daga gare su." Ummi ta girgiza kai tana faɗin, "Lamido, batar da ita suka yi, ba a ganinta amma tana tare da mu." Dukkanin wanda yake a wajen sai da ya girgiza da jin wannan al'amari, duk da kuwa ya taɓa kasancewa a shekarun baya da suka shuɗe, kimanin shekaru 4 kenan. Ummi ta ce, "Yau na fito daga banɗaki na ga Arfat da idanuna tana motsi da baki amma ban jin abin da take cewa." Ta kwashe dukkanin abin da ya faru tun daga fitowarta daga banɗaki har zuwa sumanta ta sanar da su, ta fashe da kuka tana faɗin, "Sun kasara min ɗiya, ashe fatalwa suka mayar da ita, my poor girl." Lamido ya girgiza kai yana faɗin, "Ummi, wacce kika gani ba Arfat bace, aljana ce kuma musulma ce, sunanta Maryam, tana zuwa ne a siffar Arfat." Shi ma ya kwashe dukkanin abin da ya faru a waccan ranar ya sanar da su. Safina ta ce, "Tabbas biri yayi kama da mutum, domin shekaru 5 da suka wuce a lokacin hidimomin bikin sai Arfat ta rinka razana tana cewa tana ganin wata mai kamanni da ita. Har a football day take sanar da ni cewa ta bayyana a gare ta, ta kuma hana ta buga ƙwallon domin a cewar ta idan ta buga ƙwallon za ta lula ne Zuwa sararin samaniya, wanda kuma zai zama kamar tarwatsa bikinta ne. Har ta nuna mata samfuri ta hanyar buga ƙwallon, kuma a take ƙwallon ta yi sama ta lula a sararin samaniya, shi yasa a lokacin ta shafi ƙwallon kawai da kafarta. Ita ma kuma Maryam ta ce sunanta. Lamido ya ce, "Ummi, na ɓoye muku wannan al'amari ne saboda bana son in tayar muku da hankali. Abi, wannan shine dalilin da yasa na nuna bana son auren nan, saboda matata tana a raye. Arfa tana a raye, amma tunda yanzu gaskiya ta bayyana, please ka janye magana auren Baraka." Abba ya ce, "A Lamido, babanka ya fi ka gaskiya. Dole ka yi aure, ba za mu zuba maka idanu jiran wacce ba mu san ranar bayyanar ta ba. Idan ta dawo sai ta zauna da abokiyar zamanta kamar yadda wa'yancan mata suke, tun da ba a kanta aka soma ba kuma ba haramun ba ne." Lamido ya kama hannun Ummi yana girgiza kai yana faɗin, "Ummi, ki saka baki ki yi musu magana, kada su yi min auren da bana so, kada su saka in yi wa matata kishiya, kada su saka in yi wa Arfat kishiya." Ummi ta girgiza kai tana faɗin, "Lamido, sun fi ga gaskiya, ya kamata ka yi aure." Lamido ya kwantar da kanshi a saman gadon yana faɗin, "Arfat bana son in yi mata kishiya." Ummi ta soma bubbuga bayan shi tana faɗin, "Kai fa mijin mace huɗu ne, halak ne ka gani nan tare da ni za a yi hidimar bikin nan, babu ruwana, ni ce babbar uwar ango." Dukkanin wanda yake ɗakin sai da yi dariya. Lamido ya amshi Little Arfat da ke kuka ya nuna mata Ummi yana faɗin, "She is also your granny, your mother's mom." Little Arfat ta ce, "My mom." Lamido ya nuna mata hoton Arfat ya ce, "She is your mom, ta yi tafiya amma za ta dawo wata rana." Little Arfat ta soma wangale baki tana dariya, yayi kissing kumatunta. 2 hours later aka yi discharging Ummi suka wuce gida. Ummi ta ce, "Lamido, furnitures da kayan Arfat da ke wancan gidan zuwa yanzu ya kamata a ce ka bari an kwashe su." Lamido kamar zai yi kuka ya ce, "Amma Ammi, idan na gansu ina tunawa da ita ne." Ammi ta ce, "Amma ba zai yiwu su yi ta zama a gidan nan ba, ko da ta dawo ba amfani za ta yi da su ba, ka bari a kwashe su tun yanzu da suke da sauran moriya." Lamido ya ce, "Mallakinta ne, ba ni da ta cewa a nan." Ammi ta ce, "Shikenan." Ta janyo wayarta ta danna wa Ummi kira. Bayan sun yi exchanging greeting ta ce, "Dama akan kayan Arfat ne da ke a wancan gidan nake ganin ya kamata a ce an kwashe su, tunda ko da ta dawo ba amfani za ta yi da su ba." Daga ɗaya ɓangaren Ummi ta ce, "Idan akan wannan ne ai ba sai kin kira ni ba, ba ni da iko akan su. Lamido shine mijinta, shine yake da cikakken iko akan su, ko me yayi ba mu da ja akai." Ammi ta ce, "To shikenan, nagode, a gaida gida." Ta ajiye wayar tana faɗin, ta ce, "Duk yadda ka ce haka za a yi." Lamido ya ce, "Da lefen da furnitures ɗin a ɗauka a bayar da su a inda ba zan ci karo da su ba, amma zan je in yi packing abubuwan da zan ajiye mata." Ami ta ce, "Ba komai." Lamido ya miƙe tare da Little Arfat ƙirjinsa dare ya wuce gidan, ya rinka bin gidan da kallo da damuwa kwance a fuskarsa. Shine gidan da suka shirya rayuwa a ciki, amma gashi zai kyautar da shi ba tare da sun samu memory ko ɗaya a ciki ba. Sai da ya saka Little Arfat bacci sannan ya soma packing abubuwan da zai ajiye mata, waɗanda suka haɗa da hotunanta da sauransu. Bayan ya gama ya saka su a backseat ya wuce da su sabon gidansa, ya buɗe part ɗinsa wanda yake gari guda ya saka su a wani empty room. Sai bayan sallar isha'i sannan ya koma gida yana ɗauke da Little Arfat wacce ta yi bacci abinta. Direct bedroom ɗin Ammi ya wuce ya tarar tana ban ɗaki, ya ajiye Little Arfat akan gado sannan ya yi relaxing akan sofa tare da limshe idanu. Jim kaɗan Ammi ta fito. "Lamido, yanzu na gama a jajen Little Arfat." Na ce ko ina kuka makale? Lamido ya buɗe idanunsa yana faɗin, "Muna gidana, ta samu kayan wasa ta yi zamanta." Sai kuma ya miƙa mata mukullin wancan gidan yana faɗin, "Na ɗauki abubuwan da zan ajiye mata, Ammi, har gidan na ba da." Ammi ta ce, "Allah ya amfana, zan saka a duba wanda yake cikin buƙatar gida sai a bashi." Lamido ya ce, "Abbi yana kira na, zan je, idan na dawo sai in ɗauke ta. Ta yi dinner already." Ami ta ce, "Ba matsala." Lamido ya fita ya hau saman benen Abbi. Abid shine tsaye akan bikin Lamido, busy taking care of his business and his beloved daughter Little Arfat. Tun bayan da pre wedding pictures suka fita akan the young billionaire Lamido zai yi aure, magana take trending. Mata da yawa suna kishi da Baraka ne ganin za ta yi whoop da dream husband ɗinsu, their crush. Wasu suna ganin ta yi sa'a sosai, wasu kuwa gani suke yi bata kai nan ba domin kuwa sun fita kyau da komai. Maganar cewa matar shi ce ta biyu shine ya ƙara hawar da farashin zance. Mutane suna mamaki, ashe dama yana da wata matar. Wasu suka ari zance aka rinka mai da yadda aka yi akan matar shi ta farko wacce har ta yi sakaci da diamond ɗinta za a mata wuf. Yadda maganar take yawo har hira aka yi da shi, abin da ya bayyana kawai shine yana da wata matar, sannan kuma Baraka za ta zo ne a matar shi ta biyu. Masu son ganin kwaf sun kasa, sun tsare domin ganin wace ce matar shi ta farko wacce ta yi sakaci har zai ƙara aure. Wasu har habaici suke mata suna faɗin tara ko mata ne, sai dai babu hotunanta, babu wanda ya san inda za a same ta.
Haka aka dinka mai da yadda aka yi. Maganar ce ta yi ta trending throughout the week. Baraka ta zama sele. Lamido ya ce babu wani party da za a yi, sai da aka matsa mishi sannan ya yarda za a yi dinner ranar Friday. Ita ma Baraka friends evening kawai za ta yi a ranar Thursday. Lefe akwatuna 20 aka kai, wanda sosai ya ja hankalin mutane, aka soma magana ana mai da yadda aka yi. Tuni boss gidajen suka zama busy with the wedding preparation. Kai lefe, ganin ɗaki jere and the rest. Part guda ya ware mata aka saka kayan, yayin da shi kuma a part ɗinsa bedroom ɗin Little Arfat yake. Ranar Alhamis Baraka ta yi friends evening ɗinta. Washe gari tuni motoci suka fara jeruwa zuwa katon hall da za a yi dinner ɗin. Gate pass kan shi wahala yake, guest ne sosai har da abokan kasuwancinsa na ƙasashe daban-daban. Mutane ne sosai har da waɗanda ba a gayyata ba, sai dai su ci birki domin masu gate pass ne kawai suke shiga. Haska komai ake wa duniya domin aure ne na attajiri wanda ya fice a duniya baki ɗaya. Lamiɗa ne kwance a kan gado yayin da Little Arfat take tsalle a kan shi tana wangale baki suna dariya. Abid ne ya shigo fuskarsa a murtuke, yana sanye da wata expensive shadda brown ɗinkin babbar riga. Looking as abokin ango as he is, ya ce, "Ashe a nan ka ɓuya." Little Arfat ta juya tare da wangale baki ta ce, "Uncle." Abid ya yi mata waving hand ya ce, "Lamido, I'm talking to you. Kowa ya shirya, kai kaɗai ake jira." Lamido ya limshe idanu yana faɗin, "I'm tired." Abid ya murtuke fuska yana faɗin, "To ko ka tashi ka shirya ko kuma in kira Ummi in sanar da ita komai." Lamido ya buɗe idanu da sauri yana faɗin, "Please mana, yanzu kuma so kake ka haɗa ni da Ummi?" Abid ya ce, "Dan ka tashi ka shirya mu wuce." Lamido ya ɓata fuska ganin da gaske Abid yake zai kira Ummi, ya miƙe ya miƙa mishi Little Arfat yana faɗin, "Ka cewa Maimun ta yi mata wanka ta shirya ta, akwai kayanta suna a saman gado." Abid ya amshe ta ya fice yayin da Lamido ya wuce ban ɗakin ya ɓata lokaci sosai sannan ya fito ya shirya cikin shaddarsa mai tsada fara wacce ta sha aiki, ya murza hula tangaran, kafafunsa rufe da cover shoes, ya ɗaura agogonsa mai tsada akan tsintsiyar hannunsa. Kana kallon shi kaga ƙaramin mai kuɗi. A falo ya tarar da Abid, ya miƙe suka fice yana tsokanar shi. Lamido ya mishi banza. A matattakalar bene suka haɗu da Maimun, ta miƙa mishi Little Arfat wacce ta sha kyau. Maimun ta kafta mata selfie sannan ta matsa suka wuce. Motar da suka shiga kanta abin kallo ce. Lamido da ke a backseat ya ce, "Abid, mu ce kawai mu haɗe da su a can." Abid ya ce, "No, dole mu je mu ɗauko amarya." Lamido ya mishi banza, dare gidan su Baraka suka wuce. Aka fito da ita tana sanye da gown brown with hat, ta zuba gold kafarta da hannu, sanye da heel shoes, tana tafiya da murmushi akan fuskarta. Abid ya buɗe mata backseat yayin da wani kamshi mai sanyi ya doki hancinta. Ta limshe idanu ta buɗe tare da zube mishi idanu ganin matuƙar kyau da yayi. Ji ta yi ya ce, "Ba ki gaida ni ba?" Baraka ta kawar da kanta da sauri tana kallon henna da ke akan palms ɗin ta ce, "Ina wuni?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau, and please kallon ya isa haka, ina tare da diyata." Baraka ta dube shi da sauri sai dai bata ce komai ba. Motar yayi parking, abokan ango ne da ƙawayen amarya a tsaye, kowanne sanye da anko. Lamido ya fito yana ɗauke da Little Arfat yana mata wasa suna dariya, ya manna mata kiss a kumatu da murmushi akan fuskarsa. Baraka ta fito daga ɗaya ɓangaren, aka tattare jelar gown ɗinta suka jera suka shiga ciki yayin da abokansu suka mara musu baya. Kiɗa mai sanyi yana tashi tare da waƙa wadda aka rera domin wannan ranar. Guests suka miƙe yayin da amarya da ango suka nufi high table suka zauna, aka soma gudanar da abubuwan da suka tara su. Lamido busy yana gaisawa da mutanensa ana ɗaukar hotuna. Kamanni da yake yi da Little Arfat ya saka mutane ayyana a ransu cewa ita ce diyar uwar gida sarautar mata. Asiya da Maimun with sauran siblings ɗinsa anko daban suka yi, ƙawayen amarya su ma ankon su daban, Safna, Naja'atu, Rufai da Nabila da sauran Arfat relatives su ma anko daban suka yi. Lamido da Baraka suka fito filin rawa yayin da aka saki sauti, ƙawayen amarya suka fito suka cashi, abokan ango suka fito suka cashi. Lamido bai yi rawa ba amma Baraka ta yi rawa sosai. Asiya tare da sauran ƙawayensu suka fito suka cashe. Safna, Naja'atu, Rufai da Nabila tare da sauran dangin Arfat ba suka fito su ma suka yi liƙi suna takawa. Yanzu mahaifiyar uwar gida sannan kuma babbar uwar ango za ta fito domin ta yi musu liƙi. Ummi ta fito tare da ƙawayenta suka musu liƙi, su ma sun taka. Can na hango Ummi tana rawa irin tasu ta manyan mata. Tun ana maganar uwar gida ta fito ta yi liƙi har aka gaji aka yi shiru, mutane sun zuba idanu domin ganin uwar gida sarautar mata, sai dai babu ita babu alamarta. Yan biki an ci an sha an yi rawa, ana tunanin wace ce uwar gida. Kai mu je yankan kek. Baraka ta yanko kaɗan ta saka mishi a baki, shi ma ya yanka ya saka mata, ya yanko kaɗan ya saka wa Little Arfat, ta amsa daga hannun shi ta saka mishi a baki. Ya yi kissing kumatunta da murmushi akan fuskarsa yayin da aka shiga kashe musu pictures. Yan gulma suna daga gefe suna yi da uwar gida suna faɗin shegen kishi ya hana ta zuwa, ta san tana son mijin, me yasa ta yi sakaci har aka yi mata wuf da shi. Komai cikin tsari aka gabatar da shi har aka gangara Save yourself. Sai da suka sauke Baraka a gida sannan suka wuce. Maimun ta amshi Little Arfat yayin da suka juya kan motar zuwa inda ya sauke bakinsa da suka zo daga ƙasashe daban-daban. Abba ya miƙa Ummi wayar da yake hannunsa yana faɗin, "Me wannan?" Ummi ta ce, "Wajen dinner da zan yi musu liƙi." Abba ran shi a ɓace ya ce, "Shine kuma aka ce da girmanki with shekarunki ki je kina rawa?" Ummi ta ce, "Alhaji, na ga Lamido baya son auren nan, shine yasa na yi haka domin in nuna mishi ina farin ciki da auren." Abba ya ce, "Shikenan, kuma sai aka ce ki gyara da barna." Ummi ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Abba ya ce, "Better." Ummi ta ce, "Gobe zan leƙa gidan bikin tare da su Hajiya Rahama." Abba ya ce, "Okay, amma kada in ƙara ganin abin da na gani yau." Ummi ta ce, "Insha Allah." Washe gari kuwa gari ya ɗauki harama ya cika da mutane 'yan ɗaurin aure, kasancewar Lamiɗo mutum ne sananne sannan kuma mutum ne na mutane. Manyan motoci ne ta ko'ina, ga private jet suke ta shawagi. Karfe 12:30 aka ɗaura auren Abdulrahman Munir Lamido tare da amaryarsa Baraka Ahmad. Ɗaurin auren da ya samu halartar ɗumbin jama'a waɗanda babu wanda ya san adadinsu. Lamido yana sanye ne da farar shadda ɗinkin babbar riga, yana gaisa da mutanensa ana ɗaukar hotuna. Reception aka yi immediately. Daga nan Lamido ya silale ya wuce ɗaya daga cikin gidajen sa ya kira Maimun ta kai mishi Little Arfat tare da abinci. Karfe 4 daidai aka kawo amarya gidan su Lamido har da Ummi cikin 'yan karɓar amarya. Daga nan aka wuce da ita gidan da ya gina wanda yake katon mansion gari guda, iya kallon mai kallo, iya hasashen mai hasashe. Bacci ne yayi awon gaba da Lamido da Little Arfat. Da daddare ya girka musu abinci suka ci suka kwanta. Aka bar Abid da hidimar ƙawayen amarya waɗanda za su kwana a gidan. Washe gari a gidan su Lamido aka yi walima inda aka gwangwaje dangin ango da kaya na alfarma, su kuma suka ba da tukuici. Aka watse tare da shirya amarya aka mayar da ita tun besties ɗinta suna jiran zuwan ango har suka gaji, kowace ta kama gabanta. Baraka ta yi zuru tana jiran tsammani, babu Lamido, babu alamarsa. Ji ta yi kuka ya taho mata ga abubuwan da aka rinka dura mata, ta rasa yadda za ta yi da kanta. Lamido ne kwance ya ɗaura Little Arfat a saman cikinsa tana wasa. Wayarsa ya janyo ya kunna ta kamar jira ake kira ya shigo. Abid ne sai a lokacin ya tuna da Baraka, har ga Allah ya manta da ita. Ya yi picking tare da kangawa a kunne ya yi jim sannan ya ce, "Ina gidana da ke Ƙofar Marusa with Little Arfat, ina son hutawa ne, na ji zan je yanzu, bye." Ya yi hanging call ɗin tare da duba lokaci wanda ya nuna ƙarfe 10:30 na dare har ya gota. Lamido ya miƙe ya ɗauki Little Arfat suka wuce sama. Sai da ya wanka ya yi mata wanka sannan ya shirya cikin wani expensive yard fari, ya murza hula tare da zura expensive takalma slippers, ya fashe jikinsa da Zainab perfume, ya shirya Little cikin riga da wando sai da ya ajiye ta a ɗaya ɓangaren sannan ya zagaye ɓangaren direba ya danna horn. Mai gadi ya wangame mishi gate ya danna motar waje. A nitse yake tuƙi, ya yi tafiya kaɗan ya yi parking a bakin wani gate, ya zaro wayar shi ya yi dialing call, ya yi jim sannan ya ce, "Gani a bakin gate, ban san mita or else in tafi." Ba jimawa Abid ya fito yana ɗauke da manya-manyan ledoji guda biyu, ya buɗe box da ya saka mishi sannan ya zuro kai yana faɗin, "Ango." Lamido ya ce, "Whatever." Little Arfat ta washe baki tana faɗin, "Uncle." Abid ya yi mata waving sannan ya ce, "Little." Lamido ya ce, "I'm leaving." Abid ya ce, "Good night, ka gaida amarya." Lamido ya yi mishi banza ya ja mota ya ɗauki hanyar sabon gidan shi, ya yi horn, mai gadi ya wangame mishi gate, ya danna motar ciki, ya wuce gate na farko, ya wuce gate na biyu sannan ya shiga farfajiyar gidan ya yi parking motar a jerin motocinsa da ke a faka. Ya ɗauki Little Arfat da ɗaya hannunsa yayin da yake ɗauke da leda guda biyu da ɗaya hannun. Dare ya wuce ɓangaren ta da salam ya shiga falo, ya haura sama ya tarar da ita a bedroom ɗinta ta yi kuka har ta gode Allah. Tana zaune a tsakiyar gado, ta zauna gefen gadon yana faɗin, "Amarya." Sai kuma ya zare veil da ke a saman kanta yana faɗin, "Welcome to the Lamido's house." Ya ajiye mata leda guda ɗaya yana faɗin, "Here you go. Kaji ne da yogurt with ona. Okay, na manta kwas ba ni na siya ba. Ki ci kafin ki kwanta. Ga namu nan ni da Little Arfat." Ya miƙe hau sama yana faɗin, "Good night and sweet dream." Ya fita tare da ja mata ƙofa ya wuce sashinsa ya zaunar da Little Arfat, ya zaro leda, kaji ne guda biyu tare da yogurt sai kuma fried rice wacce ta sha vegetables, yana feeding ɗinta tana gocewa tana saka mishi a baki har suka ƙoshi. Ya zuba mata yogurt ta sha, ya wuce da ita ban ɗaki ya mata wanka da brush, ya kwantar da ita tana mishi rigima yana biye mata suna dariya. Bacci ne yayi awon gaba da ita, ya wuce ban ɗaki yayi wanka sannan ya kwanta. A ɓangaren Baraka, ture ledar ta yi ta kwanta, hawayen takaici suna bin idanuwar ta habbacin wahala yayi awon gaba da ita. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood